Sai nasiha ga littafin Allah Alƙur'ani shine mutum ya imani cewa zancen Allah ne la mahalata, sannan ya yarda cewa da lafazinsa da ma'anarsa duk daga Allah ce. Sannan yana da khasiyya guda biyu: akwai khasiyatun nuduki, akwai khasiyatun tanawuli. Khasiyatun nuduki, Qur'ani yana da hanyar furta shi bayan da kaga dama ba. In mutum yana so ya gani, ɗauko surorin da suka fara da alif da lami da mimi, alifun lamun mimun. Kaga Suratul Baqara da shi ta fara, Suratul Ali Imrana da shi ta fara, kamar irin su Suratul Yusuf, alif lam mim ra. Kamar ka komo Alam Nashara da Alam Tara Kaifa, haka suke, amma duk rubutun iri ɗaya ne. Amma wancan yanda aka ce alif zaka ce lam mim, wannan ku sai ka ce alam nashrah, alam tara kaifa. Shine ka wato hasiyatu nudi kenan. Sai an koyi yanda ake furta shi. Shine harshen da ya kara Qur'ani, shi ya kara harshen Larabci. Duk wani harshe in ya samu shekara 400 to zai zama da daddagagge sai tsinta. Amma Larabcin da Imru'ul Qais ya magana da shi, in ne magana da shi za a ji, in yi za mu ji, in yi za mu ji, muka zai ji. Amma Qur'ani ne. Saboda haka shi Qur'ani yana da mu'jiza, rubutunsa wato mu'jiza ce, kuma karɓa aka yi, ba haka san rai aka yi shi ba. Sannan furta shi ma haka. Shi sa za ka ga shi ne yake da wato igiyar Annabi alaihi suna min al'arshi habluha, tun daga nan har zuwa al'arshi haka Ƙur'ani yake. Akwai wata shekara ba na mantawa, mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ji kansa ya kara masa rahama, ya je wani taro lokacin da Malam Sani Hassan Almukuri ya zo Kano daga Chadi. Masanin Ƙur'ani ne bi addaki ma'anar kalima. Turan da aka zo sauka, turan nan an ba wa mutum bakwai gwani a Kano. Sarki dai ran nan inda za shi ce ya fasa, su da ya ji abin mamaki, an karanta Ƙur'ani, ci wannan ƙira'a da lafazin da jan da ikifari da wane ne da madda da duk abin da aka yi da ikilabi. Ya ce haka malami na wani ya nakalta mu kuma na yi ce daidai, shi ko malamin sa wani daidai ne. Sai da aka je kan Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu, shi kuma daga Annabi alaihi sai karɓa, Annabi kuma daga Jibril. Kaga shine yusnami al-arshi habluha. Gashi nan haka za ka yi ta gani. Duk wanda yake da wannan ijazar, musamman da tasalsulul ali, za ga Qur'ani ya haka ke tafi. Furcin ka sai ce to an fa baka, amma qira'atan wa qira'a, ka karanta ka karanta, nan da ka ba wa wani wanda bai kai wannan ba, to gwadalar izinin ya rushe, babu shi a gurin Allah. To sai ka da Qur'ani haka yake, musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alayhi, yana gaskata littattafan da suka wuce shi, sannan duk abin da ba sa ciki ya tattare su ga baki ɗaya. Sannan ka yadda wannan littafin shine mai mana jagora. Sannan ka yadda wannan littafin shi yake ɗora mu akan tauhidi. Ka yadda wannan Qur'anin shi zo mana da shari'a wanda babu ita a cikin, wato ba azanci ba ce, ba gogewa ya rubo ba ce, hukunci ne na Allah. Zaka ji na tazalikum hukumul lahi ya kuma bainakum. To haka Qur'ani yake, ka karanta shi ka samu lada. Shine kitabullahi almunazzal almuta'abbadu bi tilawatihi almanqulu bi tawatur. Shi karanta shi ibada ce, kuma babbar ibada ko kowace ba ta yi sai da shi, ita ce sallah. In ka karanta alif lam mim, Annabi alaihi ce ba ina kowane harafi yana da hasana 10, amma ba na cewa alif lam mim harafi, wato harafi ɗaya ne. Alif harafi ne, lam harafi ne, mim harafi ne. In ka karanta kana da lada 30. To kai ta karanta shi za ka samu abin da wato ba shi da iyaka.
Sannan kuma ana so ɗabi'unka su zama Ƙur'ani. Tunda aka tambaye na Aisha radiyallahu anha akan ɗabi'un Annabi alaihi salam, sai ta ce kana khuluquhul Qur'ana, ɗabi'unsa Qur'ani ne. In mutum ya kalli yadda Annabi alaihi salam rayu da iyalinsa, to zai ga cewa Qur'ani ne yadda ake rayuwa. In ya kalli yadda yi zuwansa Madina, ya sauka a Quba, ya gama kwanakinsa, ya taho shiga Madina, ya tsaya a wayansu kabilar ya sallar Juma'a, to za ka ga ya fassara ma tara fi khalqir rahmani min tafawuti, ya daidaita su, ɗaya ba za su rinjaye ɗaya ba a gurin samun alheri da tarihi. To haka ake son Ƙur'ani, mutum ya zama ya ɗauke shi inda ya ce a yi to za ka yi, inda ya ce ka bari za ka bari.